Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 15 ga watan Ramadan shekara 1446 a hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 15 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ga takaitattun labaran. Gwamnatin tarayya ta musanta raɗe-raɗin da ke yawo cewa ana kashe Kiristoci ba tare da wani dalili ba. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta fitar a jiya Juma'a. Ta ce masu yaɗa irin waɗannan rahotanni suna yi ne da nufin sauya tunanin ƙasashen ƙetare a kan Najeriya, musamman ƙasar Amurka, don ta bayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ake da kokwanto a kanta. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a zaɓen 2023, Alhaji Atiku Abubakar, ya karɓi baƙuncin tsohon dogarin shugaban ƙasa a mulkin soji Hamza Al-Mustapha, sa'o'i kaɗan bayan komawar Al-Mustapha jam'iyyar SDP. A wata sanarwa da wato mai taimakawa Atiku ya fitar a jiya Juma'a, ya bayyana cewa mutanen biyu sun tattauna ne akan batun da ya shafi ci gaban Najeriya. Kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta dakatar da hukuncin da ta yi na ranar 10 ga watan Janairun 2025 kan rikicin da ke faruwa a masarautar Kano har zuwa lokacin da kotun ƙolin ƙasar za ta yanke hukuncin ƙarshe a kan rikicin. Kotun ta dakatar da hukuncin ne a zaman da ta yi a jiya Juma'a, ƙarƙashin kwamitin alƙalai uku ƙarƙashin jagorancin Justin Akwato Oko Aban, a ƙarar da Aminu Babba Ɗan Agundi ya shigar. Hukuncin da kotun ta yanke ya amince da dakatar da dokar shekarar 2019 da ta kafa sabbin masarautu biyar, inda kotun ta dakatar da hukuncin har zuwa lokacin da kotun ta ƙoli za ta yanke hukuncin ƙarshe. Ƙungiyar matasan jam'iyyar SDP sun yi fatali da sauya shekar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai ya yi zuwa jam'iyyar. Ƙungiyar ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da shugabanta Comrade Abdulsamad Bello ya fitar a jiya Juma'a. Sanarwar ta bayyana cewa ƙungiyar matasan SDP ba su amince da komawar El-Rufa'i cikin jam'iyyar ba, inda ƙungiyar ta bayyana zargin cewa ya koma jam'iyyar ne da nufin mamaye ta domin biyan buƙatarsa a siyasa. A nan kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Legas ta tabbatar da mutuwar wata mata bayan ta yi tsalle ta faɗa cikin kogin Legas daga gadar Tenement a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a. Ya ce lamarin ya faru ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Duka cikin labaran kenan, amdarin etan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai na karanto da Amurta nake cewa mu sha ruwa lafiya.